Ya ƴan uwa, mu zamo masu yawan karatun Alƙur'ani, za mu yi albarka, za mu yi lafiya. Idan maza ne, za ku yi ƙarfin maza, domin yau yana daga cikin abin da masu maganin gargajiya suke cin kasuwa da shi a wajenmu maza ko? Duk wani magani a ce maka na ƙarfin maza ne, saboda maza duk sun lalace. In kana karatun Alƙur'ani, sai dai ka ji ana tallan maganin ƙarfin maza, wallahi ba ruwanka da shi abadan, saboda shedan ne yake shiga jikin mutum ya lalata shi. Rinka karatun Qur'ani ka gani in baka kore shi ba. Ga kyakkyawan misali, ku tambayi malamai, ku tambayi mutanen gari. Malami in ya rabu da mata, wuya auruwa take. Amma kowa zai iya rabuwa da mata, malami ya aura. Sarakuna nawa malamai suka aure matansu? ‘Yan kasuwa nawa malamai suka auri matansu? Amma ga yamun wanda ya auri matan malami sai ɗaiɗai. To me sirrin? Wannan shine sirrin. An mata ne, abin da ya fi komai cin kasuwa a wajensu, a ce za ta samu ni'ima, ko in budurwa ce 'yar zamani, a ce za ta yi gashi. Karanta Ƙur'ani ki gani in baki gashi ba. In kwakwido ce ke, gashi fitowa zai a jikinki, domin Allah zai miki albarka. Shi Ƙur'ani duk inda ya sauka sai ya yi albarka, saboda littafi ne mai albarka. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Ubangiji ya ce wannan gawurtaccen littafi ne mai albarka muka saukar da shi, musunsa kuke yi? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sirrin ɗaukakar manzo Allah wannan Qur'anin ne. Sirrin ɗaukakar wannan al'ummar wannan Qur'anin ne. Da Allah ya so ya girmama manzo Allah, sai ya ɓoye masa babbar kyauta, ita ce Qur'ani. Da ya so ya girmama al'ummarsa, sai ya ɓoye mata babbar kyauta, shine Alƙur'ani. Mun sha faɗa muna nanatawa, duk abin da ka shiga in kana da Ƙur'ani sai ka yi daban. Ba abin da yake bankaura da shiriri ta irin jagaliyar siyasa. Amma ku kalli 'yan siyasar da suke da kyakkyawar alaƙa da Ƙur'ani, kamar sauran suke? Ku kalli 'yan kasuwa waɗanda suka haddace Ƙur'ani a cikinsu, kamar sauran suke? Ku kalli 'yan boko waɗanda suka haddace Ƙur'ani, kamar sauran suke? To haka duk abin da Ƙur'ani ya shiga sai ya masa albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna hatta gidan da ake karatun Alƙur'ani da wanda ba a yi ba ɗaya suke ba. Duk girman gidanka, duk kyale-kyalen da ka sa a gidanka, in ba karatun Ƙur'ani, da shi da makabartar kara duk ɗaya ce. Wallahi kufai ne, aikin banza ne, makwanci ne kawai. Amma duk lalacewar gidanka ta fuskar gini na zahiri, in dai kana karanta Alƙur'ani, to wannan gidan shi Allah yake gani, shine gida mai kima, shine gida mai tasiri. Da haka mu karanta Ƙur'ani, mu karantar da 'ya'yanmu, mu rinka sa iyalanmu suna karatun Alƙur'ani. Kada rana ta rinka hudowa tana faɗuwa a ce baka karanta wani kaso na Ƙur'ani ba, kuma ba sai a sallah ba. Kana da wani wurdi na karatun Ƙur'ani, rabin izu ne, kai shafi ɗaiɗai ne, izu ɗaiɗai ne, izu bibbi ne, izu uku uku ne, kai ka karanta, ka sa 'ya'yanka su karanta, matarka ta karanta, ku zauna a gida ku karanta tare, ku ga yadda albarka za ta sauka. Duk wahalar da ake faɗa ta rayuwa, wallahi sai dai ku rinka ji a makota. Amma Allah zai kwantar da hankalinku, zai sanya muku natsuwa, zai ba ku iya bukatar ku. Ba shikenan ba? Ba dai ku ce wayyo Allah ba. Wannan yana daga cikin sirri da albarkar wannan littafi. Amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, da magani a gonar yaro. Shine Allah ya ce walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Mun saukar muku da littafi, duk warwarar al'amuran ku yana cikin sa. Shine sirrin ɗaukakar ku. Ba ku da hankali ne kuke neman ɗaukaka a wani waje? Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun.